Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai taken Zuciyar Jama'a, inda yau muka zo kafa da kafa har gida muka sami mai girma ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Nasarawa, wato MD Hassan. Honorable, barka da warhaka.
Masha Allah, barkanmu dai.
Yawwa. Honorable, a bisa al'adar shirin za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarka.
Kamar yadda ka faɗa, sunana Honorable MD Hassan, amma cikakken sunana shine Muhammad Sani Hassan. Kuma ni haifaffen unguwar Tudun Murtala ne da take ƙaramar hukumar Nasarawa. An haife ni a wannan unguwa mai albarka. Na yi makaranta ta addini kamar yadda al'adar Bahaushe take, tun daga kan makarantar allo har zuwa kan makarantar Islamiyya. Na yi makaranta ta primary school, secondary school har zuwa gaba da secondary school. Wannan shi ne.
Honorable, gashi nan kana takara ta ƙaramar hukuma. Menene ya ja hankalinka ma ka shiga harkar siyasa?
To alhamdulillah, ita siyasa, ga duk wanda ya san me ake nufi da siyasa, wata dama ce da ake zuwa a neme ta a wajen al'umma domin mutum ya samu access da yanda zai hidimta wa su waɗannan al'umma. Akwai abubuwan da duk yanda ka kai ga taimaka al'umma, in baka shiga siyasa ka samu wata kujera ta mulki ba, ba za ka iya yin su ba. So babban abin da ya ja hankali na na shiga cikin siyasa saboda al'ummarmu da kuma koyaushe a yanda ake barin mu a baya. Babban fatan da muke da shi shine mu samu dama a cikin siyasa nan mu kawo sauyi a matsayina na matashi. Ƙorafe-ƙorafen da da yawa daga cikin 'yan uwana matasa suke yi ba a tafiya da su, ko kuma wasu gurɓatattun 'yan siyasar sun ɓata tsarin, idan suka samu dama daga su sai 'ya'yansu da 'yan uwansu. So muna son mu kawo sauyi a ita kanta tsarin siyasa a ƙaramar hukumar Nasarawa. Rashin samar da kyakkyawan wakilci shi ke haifar da a tura mutum ya je majalisa bai ma san me aikin majalisar ba. Ita majalisa, daga cikin illolin tura mutumin da bai san ma me aikin ɗan majalisa ba shine duk lokacin da ka tura shi kana buƙatar ka bashi lokaci ya koya. Wanda aƙalla sai ya kai shekara 2 yana zaman attendance. Me zaman attendance? Zaman a hasko shi kawai a bidiyo cewa gashi a zaune ɗan majalisa yana zaune. Zaka ji ai da yawa daga cikin 'yan majalisu zaka ji ana musu gori, wani ma bai taɓa tashi
Ana ɗumama kujera kawai.
Ana ɗumama kujera ya yi raising motion ba. Yanzu kamar wani abu da nake kallo 'yan siyasan mu suna yi, za ka ga a majalisar ƙasa, mu ɗau misali da majalisar ƙasa, wanda abin sai ya baka dariya. Idan wani ɗan majalisa ya kawo motion, sai ga ɗan majalisar mu daga arewacin Najeriya ya tashi ya ce, "Mr. Speaker, sunana wane wane, I rise this afternoon to second the motion moved by my colleague wane wane, I so second." Kawai sai tashi ya zauna. Sai ga kuma mutanen mu suna ta ɗauko bidiyo ana tafi, a ai wane ya tashi ya yi magana.
Ko honorable, da ka faɗa haka, a ka'ida fa second motion da za a yi, ya kamata a ce wanda suke yankin wajen, wanda
su suka san matsalolin yankin, In ma abin da aka faɗa gaskiya ne, su sun sani.
su ne ya kamata.
In ma ana buƙatar wannan abin da aka kawo motion ɗin a kansa, sun sani. To amma kawai saboda mutanen mu suna kaman framing abin, ba ma su san aikin majalisar ba. Sai ga ana ta ɗauka ana a ai wane ya tashi yayi magana yayi kaza. To gwara ma wa'annan ɗin suna ɗan tashi a ɗan ga motsin sa, al'ummar da suka tura su wakilci suna ɗan ganin giftawa su koya ne. Yanzu ba akwai 'yan majalisun da za ka ga sun je fa shekara da shekaru ba motion fa.
Ba motion.
To ba ma damuwar mu kawo motion ba, amma me kai wa mutanen ka? Idan kana zuwa ta ƙarƙashin ƙasa ka kawo al'umma ci gaba, ko ba motion, wannan fine and good. Dama ba sai an hasko ka a bidiyo ba.
Kuma ma honorable, I'm sorry to say, kamar yanzu na ga akwai ci gaba da misali shi motsin daman ya fi laɓewa. Akwai ci gaban da zai zamto aka samu a yanzu wanda ko baka tashi ka miƙe ba, za ga wani lokuta za ga wani ma'aikacin majalisa ne ya buɗe zunguriyar takarda yana ta bayani amma akan constituency ɗinka.
Sosai kuwa. Eh, kai riga ka kawo ba.
wanda kai ka rubuto kai komai saboda wani yana da cuta ta yin magana.
Kuma fa majalisar nan, ni yanda wani ma yake gaya mun, a dokar fa Najeriya ba sai ka je ka yi turanci ba fa.
A'a, da kowane yaren.
Da kowane irin yare zaka iya zuwa ka tashi. To amma ba maganar yare ba ne. Ai da yawa daga cikin 'yan majalisun mutane ba sani ba.
Ba fa turancin ne ba sa ji ba, amma they are not competent. Su tashi su magana ne ma ba su iya ba
Akwai fever, ai shi yasa na yi ma kwatancen. Akwai wanda zaka gani shi halittarsa ne.
Bai iya magana a cikin mutane ba, ba zai iya magana ba.
Aka aje mutum sama da uku. Yayi addressing
Yau to kaga duk mutanen mu ya kamata su dinga fahimtar wa ma ya kamata su tura.
Gaskiya ne.
Shin wane ya iya maganar, zai iya zuwa ya delivering abin da muka tura shi? Duk ya kamata a fahimci wannan. So lokacin da ka tura dan majalisar da bai san me ake ba, sai ka bari shekara 2. Kuma duk wanda ya san me ake nufi da siyasa ma, duk lokacin da mutum ya ci shekara 2, to fa damuwarsa ya za a iya zarci.
Gaskiya ne.
An bar aiki, an na magana siyasa yanzu. Ya za a samu ticket ɗin da za a zarce a tenure ta gaba. So dole mu tsaya mu buɗe idon mu, mu dinga tura mutanen da muka san sun cancanta, ba wakilan da ba za su saurare mu ba, ba wakilan da in mun je ganin su za a ce mana ba su da lokaci yanzu ba.
Gaskiya ne.
Wani abin is of urgent, abu ne na wurwuri, ka je ka gaya wakilin ka ɗau matakin da ya kamata. Wataƙila matsala ce ta tsaro, za ka gaya masa cewa ya kamata a yi tackling matsala. In ka kalli matsalolin society ɗin mu, wallahi da yawa akwai negligence, akwai sakaci, akwai abin da wallahi ɗan attention kaɗan yake buƙata a yi solving ɗinsa, amma wa za ka je ga, a ina za ka gan shi?
Gaskiya ne.
Sai dai fa ka ga yanzu 'yan majalisun mu ko kuma da yawa daga cikin 'yan siyasan mu sun koma ba inda muke ganin sai wajen ɗaurin aure. Wasu ma fa kenan, masu kirkin kenan.
Ko gidan mutuwa.
Ai wasu ma ba sa zuwa gidan mutuwar. Kuma gidan mutuwa wani waje ne da mutum ya gana ma da daddare sai je fisha, minti 5 ta ishe shi.
Ai shi wannan, ai ka san shi ma calling attention ne na mutane, a ce ai kana mutane.
Ai yana shiga cikin to Duk wannan ba shine abin da yake mai da muhimmanci ba. Ko kana majalisa ko baka majalisa, a matsayinka na musulmi bahaushe, dole za ka yi engaging kanka a cikin wasu abubuwa da suka shafi mutane. Mutuwa ce, ɗaurin aure ne, jaje ne, ya kamata a ganka ai.
Zumunci da ziyara.
A matsayinka zumunci, a matsayinka na musulmi na gari. So wannan bai kamata a dinga, akwai abubuwan da wato ni ina faɗa in person, akwai abubuwan daga cikin illar da gurɓatattun 'yan siyasa suka mana, akwai abubuwan da bai ma kamata a dinga siyasantar da shi ba. Abubuwa ne da ya kamata su dinga tafiya based on zamantakewa ta yau da kullum. Ko kana da mulki ko baka da mulki, ya kamata a dinga ganin ka a cikin waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
So amma komai siyasa, wasu daga ciki, ba za a ce duka ba, akwai siyasa ta tattara mutanen kirki, ta tattara masu yin kuma abu dan siyasa. Yanzu a cikin 'yan siyasa na akwai mutanen da wallahi ina da tabbas ɗin mutumin da zaka je ya gani ya maka solving ɗin matsalarsa, wallahi duk duniya ba wanda zai sani, ba zai taɓa bari a siyasantar da abun ba. Amma fa yanzu ka kalli yadda abubuwan suke faruwa a cikin society ɗin ɗan siyasa ne zai kyauta 10,000 ba. Dan Allah dan Annabi, shi baya jin kunya?
Ai
Kaga an zo an maka mai kyamara, an wai ya riƙe 10,000.
Honorable, ba 10,000 ba. Ai amma faɗa ma wani abu. Kaga dai yi wa Allah hidima, kaga Qur'ani wannan da kake gani, ka san dai shi Allah kake wa hidima ko? To dan siyasa a yanzu shi
Ba za a ce dan kakkace dan siyasa ba duka ba, akwai nagari wallahi.
Eh, gaskiya ne.
Akwai nagartattu, amma gurɓatattun, ka dinga sa gurɓatattun 'yan siyasa.
Mafi akasari, tunda ai majority carry vote, yawanci wa'inda suka karkatar da tunanin akai, yawanci akan su muke magana. A duk inda rayuwa za ta je ta dawo, alƙawarin Ubangiji ne, ba za ka taɓa rasa nasa ba.
Sosai kuwa, sosai.
Yawwa. So kamar yanzu akwai wani magana da nake so ne ma, honorable. Kamar yanzu da muka zo gidanka, mun tarar da gidanka, a ƙofar gidanka da farfajiya dankam da mutane da sauransu. So magana ta gaskiya, yawanci ana samun challenges wanda kana ganin mutane, kana ganin mutane, ko da zaka takura ko wani makamanci. Amma wani sa'in mutane sukan yi kuka da 'yan majalisu da suke wakiltan su daga lokacin da kuka samu kuka ɗare wannan kujerar, kuma sai kuma lissafi ya canja, maybe kiran waya ma ba za a kira ka a same ka ba.
Wato shi abin da yake faruwa, mama aje kiran waya a gefe, saboda kiran waya ba zai yiwu a ce tun daga safe har dare ka zauna kawai amsa waya kake ba, saboda kai ba customer care bane. Ko customer care akwai lokacin da aka ta jera musu kira, su da aka ɗauke su ake biyan su don sauraron ƙorafin mutane ba sa wannan. Amma abin da mutane suke buƙata, ka ba su audience, ka saurare su. Ba zai yiwu a ce dukkan matsalolin mutane ka iya solving ɗinsu ba, amma wallahi wani ka zo ka gaya masa kalma mai daɗi, alkalimatun ɗayyibatun, ma'ana kalma mai daɗi, ka gaya masa cewa kaza. Kaga duk yawan mutanen da kake gani ba kowa ne yake zuwa ka bashi kuɗi ba. Wallahi wani abu ne ya shige masa duhu, shawara kawai zaka bashi.
Gaskiya ne.
Kuma zai tafi yana farin ciki, na ga wani, ai na haɗu da wani, ai wani ne ban shawara kaza. Wani kawai magana zaka yi akan matsalar tashi. Yanzu bari in baka wani misali. Akwai mutumin da ya zo min gida last week. Mutum ne da ya yi wa al'umma hidima tun muna yara. Malamin makaranta ne. Mun san yadda ya yi wa al'umma hidima, ni na sani. Kuma har yanzu bai ritaya ba. Ina ji ko ya yi ritaya yana Yana dai voluntary, ban sani ba, saboda yana da zuciyar taimakon al'umma.
Malamin makarantar boko.
Malamin makarantar boko ne. Ya manyanta, ya zo ya same ni, yake ganin cewa matsala ce ta samu ɗansa. Kamar irin jami'an tsaro ne suka zo kama wasu, sai suka yi missing target.
Sai suka kama shi.
Sai suka kama ɗan. Wallahi zancen da nake maka, yaron kowa ya shaida a society he is innocent. Ba yaro ne mai damuwa ba.
Taka sahun ɓarawo ne ke.
Taka sahun ɓarawo ne. Amma yau shekara 2 da wata 3 yaron yana kulle.
Inna lillahi.
A matsayin malami wanda ya wa al'umma hidima.
Hidima, 'ya'yan mutane.
Ya koyar da 'ya'yan mutane. Amma ba wanda zai zo ya jibanci al'amarin nasa ɗan.
Nashi ƙwaya ɗaya.
Nasa ƙwaya ɗaya. Ya zo ya gaya mun, ya ce kaji kaji babban abin da yake faruwa yanzu, an ce mu kawo kaza, mu ɗau lauya mu kaza, saboda 'yan sanda ma sun je kotu sun kasa kawo tuhumar da suke wa yaron. Wanda kamar yadda lauyoyi suke gaya mana, a doka ma mutum ya wata 6 ba tare da an yanke masa hukunci ba, ya kamata a ce kotu ta sallame shi. Neman taimako ya zo. Da na ji abin, shi ta fuska yadda ke kallon abin kawai a taimaka masa da kuɗi a ɗau lauya, ni kuma sai nake ganin ai abu ne da bai kamata ma ya faru a cikin society ɗin ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na gaya masa, na ce zo rana kaza ka zo ka same ni. Rana kaza nan na teko da sassafe sai gashi. Ya zo ya same ni. Na ɗauke shi muka tafi. Da muka je muka bibi matsalolin yaron, wallahi matsala ce kankanuwa da ba ta buƙatar ba ma sai ka ba da kuɗi ba.
Inna lillahi.
Matsala ce da kawai ana buƙatar wani wanda zai iya kutsa ya je ya magana, ai solving ɗin matsalar.
Haka ne.
So ba kowa ne yake zuwa, ba kowa ne zai zo gidan ɗan siyasa.
Case ɗin kuɗi ne zai kashe mai.
Case ɗin kuɗi bane ba. A'a, akwai wanda suke zuwa don kuɗin, mun sani. Akwai wanda zai zo tun da siyasa kake, wani ma ka san ƙarya yake, ka ɗauka ka bashi bayan da ka iya. Wani kuma ka san bil haƙƙi da gaske. Ni mutum biyu ina musu uzuri. Ko da ƙarya in ka zo ka gaya min abu biyu, to zan saurare ka. Na farko rashin lafiya. Na biyu in ka ce baka da abinci, yunwa kake ji.
Gaskiya ne.
To fa ko ƙarya ka min, ni zan saurare ka.
Ai babban matsala ce.
Saboda bani da hujja, ta yiwu gaskiya kake faɗa min. Na ƙaryata ka, wataƙila ina da hanyar ni da zan iya magance maka wannan matsala. So wannan shine abin da ya kamata 'yan siyasa su dinga ganewa, ba kowa ne yake buƙatar kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Wani ya ganka ma ku ga, wallahi rabin mutanen da kake gani, wani kawai zuwa zai ganka. Yanzu jiya na zo na samu mutane da yawa a ƙofar gidana. Wani ya ce zuwa ya gaishe ni, na ce na gode, kai signing attendance, je ka, na ganka. Da yawa haka za su zo maka. Wani aka yanzu akwai wanda ya zo ya samu last week, wallahi abin nan ya burge ni. Mutum ne da kullum nake ganin shi a ƙofar gidana, kusan kwana 4 ban saurare shi ba saboda mutane sun mun yawa.
Allah
Wallahi sai ya zo, sai yake min raɗa, ya ce abin da ya kawo shi kuɗi ne ya kawo min, gudunmuwa ta takara da zan yi. Wallahi ya warware kuɗin, sai na ga yan 200 ne da yan 500 500, ya tara su na 50,000. Sai ya bani, kawai yana bani ma ya juya ya tafi, bai ma tsaya na ce masa komai ba. Abin sai ya taɓa min zuciya, kaga kawo min mai. Kuma duk a cikin ban samu ganin shi ba daga cikin mutanen duk da suke zuwa wajen ka. Ka gani, so duk ya kamata 'yan siyasan mu su gane haka.
Gaskiya ne. To honorable, kusan ita ce tambayar mu na ƙarshe ko ta biyun ƙarshe. Yanzu gashi ana ta shirye-shirye na fara neman yaƙin zaɓe.
Primary election.
Da primary election. Da shi kuma primary election yana zuwa ne tare da fara tallata kai ma underground da sauransu.
sosai
Kuma sannan musamman yanda jihar Kano ta ɗan samu wani, duk da kowane jihohi an samu irin wannan abun, amma musamman jihar Kano an sami ɗan challenges, kamar ƙalubale kenan a taƙaice za a ce, a sanadiyar rarrabuwar kai na wata wayansu mutane ɗaya tafiya ɗaya da suke yi, kuma a ce yau kuma sun samu barrantan juna. Akwai wani shiri na musamman ko kuma akwai wani yanda za ku tunkari al'ummar wannan lokacin, musamman a wannan matakin?
Wato mu al'ummar jihar Kano, ka fahimci cewa ba siyasa ce ta haɗa mu ba, kuma ba za ta raba mu ba. Na farko, kafin siyasa, Kano dai ka sani garin musulmai ne.
Gaskiya ne.
Dukkanin mu musulmai ne. Kuma addinin mu shine, kamar yadda ake cewa Kano first, to addinin mu shine first. Saboda wataƙila ni da ba musulmi ba ne, da ba ma zan iya fitowa cikin al'ummar Kano na zo na nemi takara har a sahale min ba.
Eh, ba zai yiwu ba.
Wataƙila abu na farko kenan. Abu na biyu, muna magana da yare ɗaya. Ko da akwai wasu yarukan da ba Hausa ba a Kano, amma dai Hausa ita ce yaren da muke amfani da shi gaba ɗaya. Yanzu kamar yadda muke interview nan da Hausa, kana iya magana na fahimce ka, Ina iya magana ka fahimce ni.
Kamar ita ce general language.
So kaga wayannan abubuwan sun haɗa mu. Wataƙila daga wani yanki nake na Najeriya, bana jin Hausa, ba zan iya zuwa in tsaya a nan Kano in ce zan fito takara, barantana mutane su sa mun ba. So kaga wayannan abubuwan sun haɗa mu, abu biyun nan sun haɗa mu kafin jam'iyyar siyasa. Kuma ko da mun rabu yau, in na canja sheƙa a jam'iyyance, to wancan abubuwan da suka haɗa mu fa suna nan, ba inda suka je. Barin jam'iyya ba zai cire ni daga musulunci ba. Haka barin jam'iyya ba zai sa na zama ni ba Bahaushe bane ba. Kuma zaka dan na canja jam'iyya ba zai a ce yanzu duk magana da zan ba za ka fahimci ba.
Gaskiya gaskiya.
So shi ita hidima al'umma ko siyasa ba magana ce ta jam'iyya ba, magana ce ta in ka samu dama, me zaka iya yi. Jam'iyyun nan dukkansu kawai ai wards ne. APC, ADC, PDP, APGA, ai wards ne.
Kawai
Me aka yi a jam'iyyun shine abin kalla. Ya kamata mutanenmu su zama sun waye.
Ba wai su dinga reading alphabet.
Yawa, ba wai su dinga reading alphabet na jam'iyya, eh, kai dan kaza ne, kai dan kaza, a'a, ba shi bane ba. Wannan ba shine abin kalla ba. Kowace jam'iyya, in jam'iyya mai alamar zakara zaka je ka ɗauko, in dai ka samu dama zaka yi wa al'umma hidima, to ire-iren ku ake nema.
Gaskiya ne.
Kuma shine abin da ya kamata al'ummar mu su focusing akai, ya zama kawai menene zaka iya yi in ka samu dama. So maganar rarrabuwar kai a Kano da yanzu, ai bana jin akwai wani rarrabuwar kai, ƙura ce ta taso. Kuma dama duk wani ƙarni na siyasa za ga ana samun irin wannan ƙurar ta taso, amma yanzu komai ya lafa.
Gaskiya ne. Masha
Ina mai tabbatar maka da cewa jam'iyyar APC za ta ci zaɓe tun daga sama har ƙasa, babu adawa.
Gaskiya ne.
Tunda in an ce ma za a yi adawa, su waye 'yan adawa ne? Su waye? Kai kanka yanzu na tambaye ka, ai ba za ka gaya mun su waye 'yan adawa ba. Wani 'yan adawa yanzu a Kano ai. Kano ta Abba ce. Mutanen Kano ne suka zaɓi Abba, kuma su za su sahale masa a karo na biyu ya ci gaba da gudanar da mulkinsa in Allah ya yarda. Saboda mun zaɓi Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne saboda ya kawo mana ci gaba a Kano, kuma alhamdulillah ya fitar da mu kunya. Ko iya haka, wallahi mai girma gwamna, ba mu asarar ƙuri'unmu ba, ba mu asarar gwagwarmayar da muka yi wajen ganin an zaɓe shi ba. Ya fitar da mu kunya. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa tunda ƙwararre ne, ya san hanya, idan aka sahalewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya dawo a karan farko ko, to duk wani gwamna da ake tunanin an yi a Kano ya yi wani abin kirki a Kano ko, wallahi sai ya shafa tarihinsa.
Gaskiya ne.
Sai ya shafa tarihinsa, saboda zai abin da ma ba a taɓa tunani ba. Kuma mutum ne ba mu taɓa samun shugaban da mukan iya kalla kai tsaye yake jibanta al'amuran talaka irinsa ba. Kana kallon yadda yake tiri-tiri da mutane, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin kai. Akwai wani abu da ya faru, wannan abin ni kusan ban taɓa tattauna shi da kowa ba. Akwai yarinyar da gwamna ya yi sponsorin rashin lafiyarta, ba ta da lafiya. Kuma kar ka ɗauka wai wani ne je gaya masa, a hanya ya ganta. Kusan na faɗi bidiyon ba kowa ya san shi. Gwamna ya sa aka yi sponsorin yarinyar nan, aka fita da ita. Wallahi ba ta ƙasar, kuma yarinya ce 'yar talakawa, ba 'yar kowa ba. Kamar yadda muka al'adantar da cewa yawanci taimakon gwamnati ma sai ka san wani, sai wani ya san ka. Amma haka gwamna, ba tare da duk duniya ta sani ba, in banda wakilan da iyayen yarinyar, aka ɗauke su aka fita da su wajen ƙasar nan domin a je a samu yarinyar magani.
Gaskiya ne.
Wani dalili ne ma ya fitar da ni daga wajen ƙasar nan, na je na sami yara. Abin ya ɗaure min kai, ya ban mamaki a ce har yanzu muna samun irin wannan shugabannin da za su iya zuwa. Shine magana da na gaya ma ɗazu, ba komai ne ake siyasantar da shi ba.
Gaskiya ne.
A matsayinsa na shugaba, uba, ya jibanci al'amarin yarinyar nan. Ina tabbatar maka da cewa irin wannan ayyukan sun fi dubu da mai girma gwamna yake, kuma duk duniya bata sani ba, saboda ya yarda uba ne shi, kuma shugaba ne shi. So in Allah ya da duk lokacin da dan ni yanzu abin da nake kalla kawai, insha Allah, mai girma gwamna kawai rantsuwa yake Jira ya zarce a karo na biyu.
jira.
Gwamna ya ci zaɓe a 2023. In ka kalli interval ɗinsa da jam'iyyar hamayya, ba shi da yawa. Ba na jin an samu interval ɗin da ya kai 300,000 ko 200,000.
Bai kai ba.
Bai kai ba. Amma yanzu za ka ga abin da zai faru, saboda soyayya da al'umma Kano.
Kana tsammani za a rumɓaye.
Haba.
Inda lokacin can kana ganin kamar bai wa mutanen Kano.
Ai ai ba dan kan yanke hukunci irin na siyasa ba, sai in gaya maka opposition in ma fa an samu, ni ina ji a jikina za a shiga zaɓen ma kowa ma zai sallama kawai. Ba wanda zai iya zuwa, saboda duk wanda ya zo ya san zai ɓata lokacinsa kawai.
ba ɗan adawa.
Ba wani adawa kawai. Ni ina tunanin kawai za a shiga zaɓe. A tarihin Kano, wannan ne zaɓe na farko da 'yan hamayya za su yarda cewa Mai girma gwamna ya fi su cancanta, za su janye. Karo na farko za a shiga zaɓe ba 'yan hamayya, Ba 'yan adawa.
'yan adawa.
In ma an shiga, to ina mai tabbatar maka da cewa gwamna zai samu rinjaye da zai samu nasara da gagarumin rinjaye da mutane ba su taɓa tunani ba. 'Yan adawa amma sun shiga, za mu iya prediction, ma'ana za mu iya cankar cewa za su iya samun ƙuri'a 10,000, gwamna kuma zai tsallake da miliyan 3 in Allah ya yarda. Wannan shine kyakkyawan fatan da muke da shi.
To da ka zo da wannan maganar, maganar mu kamar ta ƙarshe da za mu yi saboda yanayin lokaci. Magana ta gaskiya, akwai abubuwa da suke ɗan yawo wanda muke iya gani. Mafi akasari, duk da bamu san da wani salon yaƙi ka zo da wayansu dabaru ka zo da shi ba, a matsayinka wanda za a ce wannan shine kamar karo na farko, misali da in ma ka nemi takara ya zamto ka nemi irin wannan kujerar da sauransu.
A ba shine karo na farko ba, na yi takara a baya.
Eh, na wannan kujerar.
Eh, ban taɓa takarar majalisar dokoki.
Hukuma ba.
Eh, na yi takarar shugabancin ƙaramar hukuma.
Na majalisar Shine karo na farko.
Eh, na majalisar jiha. Eh. Shine karo na farko.
In ban kuskure ba. Yawwa, so amma akwai wani abu guda ɗaya, musamman jihar Kano an san irin ƙarfi da haɗin kai da kamar 'yan opposition, kamar in ce maka 'yan Kwankwasiya.
Ni ba na son ka dinga maganar opposition ɗin nan. Babu su ba, na gaya maka.
To shikenan, da 'yan Amma
Ka rabu da maganar opposition. 'Yan Kwankwasiya, 'yan Kwankwasiya, kar ka manta. 'Yan Kwankwasiya mutanenmu ne. Ni kamar ni yanzu ina gaya maka. Ina ganin ni ne ɗan takara ɗaya tilo a ƙaramar hukumar Nasarawa da in na samu dama, jam'iyyar APC ta sahale mun. 'Yan Kwankwasiya ma za su zaɓe ni. Ina gaya maka wannan magana.
Ai shi yasa ma
Da 'yan APC, tsaya ka ji, da 'yan APC, da 'yan APGA, da 'yan NNPP, da 'yan LP, ka tuna LP ne ko ta Obi ko? To duk wannan jam'iyyun za su zaɓe ni. Saboda ai duk mutanenmu ne. Mun zauna a Kwankwasiya, an yi zaman siyasa, an zauna lafiya. Kawai lissafin siyasa ne canza. Kuma har gobe tsakaninmu da su akwai girmama, akwai mutuntawa.
To ko wannan magana da ka faɗa, ko wannan magana da ka faɗa shi yasa ake gani kamar yadda kake iya aka ce kana ɗauki ɗaiɗai.
'Yan uwanmu ne, eh. A ba. Kuma wallahi, to bari in gaya maka wani sirri, bari in gaya maka wani sirri. Na ga wani yake cewa wai ɗauki ɗaiɗan da muke. Wai kamar Eh, to nake
A kake di. Ai a Nasarawa, I'm sorry to say, a Nasarawa magana ta gaskiya kai ne ɗa ɗaya tilo wanda kake wannan.
To yanzu ma yanzu ma yanzu maka zan maka wani albishir. Za mu tsallaka wata lokacin gama ɗin, za mu yi wani babban kamu shi ma.
Ah, so to Gaskiya ne.
Ba lallai sai a Nasarawa ba.
To honorable, gaskiya ba mu san irin siddabar da kake da shi na dabara ba, musamman wayancan ɓangaren da suke da irin su suna son kansu, babu ruwansu, kawai su nasu nasu ne kawai, ko ba zai nasu.
Wani ɓangare kenan?
Ɓangaren Kwankwasiya, amma da kake da ƙarfin gwiwar da za a ga cikakken ɗan Kwankwasiya yau ya zo ya wallafa a shafinsa, shi wane kaza kaza ko ni wacce kaza kaza, na bar jam'iyya ADC na Kwankwasiya, na koma NAP, ANP, APC, I mean, A ƙarƙashin jagorancin Honorable
APC, eh. MD Hassan.
Eh, to magana ta gaskiya, ni na riga na sani cewa in ɗan Kwankwasiya aka ce, kwatance zan yi, idan aka ce ɗan Kwankwasiya In aka ce shi addini za a ake karɓa, to ɗan Kwankwasiya baka isa ka canja mishi addini ba.
'Yan atilarin siyasa ne. Gaskiya ne.
To amma a honorable, irin ƙwarin gwiwa da kake da shi da kuma a matsayinka da nake ma magana, this is the first time da ka fara takara akan majalisar jiha, a kujerar majalisar jiha, kuma can kai ba tsohon ɗan siyasa ba Kamar matashin ɗan siyasa ne.
Matashi ne ni ma. Na ga maka shekaru na za ka yi mamaki ba.
Amma abin yana ban mamaki inda kake iya magana ta gaskiya. Ni ban iya karo saboda ni mai ƙoƙarin bibiya ne, musamman sanadiyar aikin mu, dole sai kana bibiya akan abubuwan da Ni gaskiya ban ga wani wanda ya nasara ba a duk ɗan siyasan, ba maganar nasara nake ma ba, na Kano wanda za aka gane za ka ba wa ɗan Kwankwasiya shahada.
Ka zama updated.
Magana ta gaskiya. To honorable, kowane ɗan siddabar ake da shi?
Shine yanzu na gaya maka ba wani siddabar, ba maganar siddabar ba ce. Na farko dai, mu tsofaffin 'yan Kwankwasiya ne. Lissafi na siyasa ya raba mu da 'yan Kwankwasiya, yanzu muna APC. Kuma mu ba su yi mana laifi ba, kamar yadda mu ma ba musu laifi ba. Kuma yanzu na gama gaya maka, kafin Kwankwasiya ko jam'iyya ta haɗa mu, 'yan uwan juna ne mu ta fuskar addini, 'yan uwan juna ne mu ta fuskar muna magana da yare ɗaya, garinmu ɗaya. Kuma.
Kuma garin nan ne ba mu da sama da shi.
Gaskiya ne.
So ina mai tabbatar maka da cewa ni na taɓa faɗa wani cewa duk mutumin da ya kai shekaru na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni ban taɓa siyasantar da shekarunsa da kuma mutuncinsa ba. Kallon uba nake masa ko a baya.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah, mutum ne da ya samu shahara, ya samu dama da ya taimaki al'umma, ya yi abin da ya kamata, ya kafa mutane. To amma mu fahimci cewa shekaru gaskiya ne. A shekarunsa mu yanzu kallon uba muke masa.
Gaskiya ne.
Dole ne a yi haƙuri a bamu dama yanzu. Idan kana magana Kwankwasiya, ai bana jin kaf cikin Kwankwasiya yanzu akwai wanda ya kai Injiniya Abba Kabir Yusuf kusanci da shi oga.
Gaskiya ne.
Saboda shekarun da suka shafe, kusan shekara 40, waye shekara 40 da Madugu? Ba wanda ya shekara 40.
Gaskiya babu.
Ba wanda ya kai shi. Saboda haka kuma kana jin magana da gwamna yi, magana ta dattako, ta mutuntawa, da ya ce shi bai yadda wani ya zo ya soki Madugu ba. Kaga ba ni ba, hatta gwamna kallon uba yake masa.
Gaskiya ne.
So da yawa daga cikin masu ihun nan masu siyasantar da rayuwar Madugun suke da kuma shekarunsa ma gaba ɗaya. Mu kuma kallon uba muke masa. Saboda mun yadda ko da siyasa ko babu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso har a naɗe duniya tarihin Kano ba zai manta da shi ba. Ya yi abubuwan ayaba. To amma zamani gaskiya ne, Allah shi yake da zamani, shi yake ara, kuma mulki siffarsa ce.
Gaskiya ne.
Duk wanda Allah ya ga dama shi yake arawa. Idan Allah ya ga dama ya arawa na mulki da shugabanci, to ba ka da hurumin tambaya Allah ya aka yi.
A ba zai
Dole ne kuma ka zo ka bi ka yi mu baya, saboda shi ya faɗa cewa yana bada shi ga wanda ya so a lokacin da ya so, haka da ikon tambaya. So mun yadda yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano, shine jagoran duk wani ɗan APC da ma 'yan Kwankwasiyar duka, shine jagoran duk wani mutum da yake cikin Kano. ADC kake, ABC kake, LP kake, NNPP kake, to ba fa da wani uba, ba mu da wani jagora da ya wuce Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano.
Abba gida gida ke.
Abba gida gida.
A to honorable, daga ƙarshe me zaka, kana da wani sako da zaka iya faɗa mutane kafin mu karkare shi?
Saƙona shine mutane su tsaya su duba tun daga kan kujerar shugaban ƙasa har zuwa kan kujerar mafi ƙanƙanta da za a yi zaɓe wannan karan. Tunda a wannan zaɓen ina ji majalisar dokoki da muke nema ita ce kujera mafi ƙanƙanta da za a nema a wannan kakar zaɓen. Mutane su tsaya su tantance, su duba wakilai na gari da ya kamata su zaɓa. Kar ka duba mutumin da ka san cewa ba shi da ƙwarin gwiwar da in ka tura shi zai je maka abin da ya kamata, ka zo kuma kana shiga gidan rediyo kana Kana ƙalubalantarsa.
Ƙalubalantar.
Magana ce ta duk lokacin da ka ba mutum shekara 4, to fa dole ka yi haƙuri ka jira sai shekara 4 nan, in ba mutuwa ya ba ko wani dalili ya sa. Ko kiran yanda ake cewa constitution ya bada dama a yi, duk labari ne. Ni dai ban san wani ɗan Najeriya, wani ɗan majalisa da aka yi wa kiranye ba.
Ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa yi
Sai an ɗauko maganar ganga ganga gadan gadan kamar za a yi ta, sai ka ji ta shiriri ce. So saboda process ɗin da shi kundin tsarin mulki ya bada, mutanen ba za su iya zuwa su ga har sun cimma wannan ka'idojin da za a yi wa mutum kiranye ba. So mu tsaya mu karatun ta nutsu, mu duba wakilan da ya kamata mu tura, mu duba 'yan siyasar da ya kamata mu yi mu'amala da su. Kada mu ɗau 'yan jari hujja, kada mu ɗau mutanen da suke ganin sun fi kowa, sun raina tunaninmu, ba za su yi engaging kansu da ra'ayoyinmu ba, ma'ana ba za su zo su zauna da mu su san me matsalolinmu ba.
Buƙatun mutane.
Kar mu zo mu zaɓi wanda a siyasance muke kiransa 'yan GRA. Me GRA a siyasance? Ba wai GRA unguwa ba, a'a, wanda yake da ra'ayin cewa kawai shi ba shi da shiga cikin mutane. Daga lokacin da ya samu, an ce ɗan siyasa ɗan GRA, ba ana magana wanda ya fito daga cikin unguwar GRA ba. A ko a ghetto area aka haife shi, baya mu'amala da mutane, kawai ya mai da tunaninsa irin na 'yan GRA, 'yan jari hujja, ya raina tunanin kowa, ba zai zauna da ku ya ji meye matsalolin ku ba, a raine yake kallon kowa.
baya mu'amala
To kan mi mu'amala da irin wannan 'yan siyasa. Mu ci gaba da yin addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya zauna mana da Kano lafiya. Allah ya bawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf cikakkiyar lafiya da kuma goyon bayan al'ummar da zai ci gaba da suburbuɗo ayyukan alherin da yake yi a jihar Kano gaba ɗaya. Wassalamu alaikum, nagode.
Yawa, a jama'a masu kallon mu, a duka duka a nan muka kawo ƙarshen hiranmu, tattaunawar mu da Honorable MD Hassan, kamar yadda kuka ji, inda muka tattauna batutuwa muhimmai irin na siyasa, inda in Allah ya yarda, inda akwai dama, Honorable, za mu iya samun lokaci in muka samu wata gaba da za mu zo, kuma muna fatan za a ba mu lokaci.
Insha Allah. Insha Allah.
A duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Ni Bilal Adam Adam, wanda kuka fi sani da Sarkin Samari, da na shirya kuma na gabatar, nake ce muku bi salam. Za ku iya tuntuɓar mu ko ku ci gaba da bibiyan mu a kafafen sadarwa kamar Facebook, Instagram, Twitter da dai sauransu. A Bilas TV Show. Mun gode. Bi salam.
Zuciyar jama'a.